Rakiya Musa da Breka sun haɗa wasan sallah. Mawaƙa sun fara waƙi masu ciko. Dr. Hussein ya ba wa Humaira haƙuri. Barkamu da sake saduwa da ku cikin labaran da muke kawo muku daga masana'antar Kannywood da shafukan sada zumunta da ma sauran sassa na duniya. Da fatan dukan 'yan tsakar gida da waɗanda ke bibiyar wannan tasha da ma masu kawo mana ziyara lokaci zuwa lokaci duka an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Amin. Bayan ɗan hutu na sallah yanzu za mu ci gaba da kawo muku labarai kamar yadda muka saba. A yi sauraro lafiya. Kafin sallah, labarin da ya fi ɗaukar hankali shine batun ciko da Aisha Humaira ta yi, da ya tada ƙura aka dinga cece kuce kan batun, wanda wasu sun goyi da bayanta, wasu ko sun nuna rashin jin daɗin su. Sai dai masu nuna rashin jin daɗin musamman mata ana ganin su ma suna yi ne shi yasa suka ji haushi. In ba haka ba, in ba rami me zai kawo rami? Shi ko Dr. Hussein da ya ɗora littafi a kai ya yi rantsuwar cewa Aisha Humaira tana zina da 'yan siyasan da take bi. A ƙarshe dai bayan ca da aka yi masa daga ɓangarori da dama, ya fito ya janye maganarsa game da neman afuwa. Sai dai shi ma ya nemi ta fito ta nemi afuwarsa. Duk da wasu na ganin ai shi ba abin da ta yi masa da zai sa ta nemi afuwarsa. Amma a wasu bayanan nasa ya nuna ita ma ta ci zarafinsa a comment section ɗin Murja da mai wushirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar duniya da suka ga saƙona dangane da na cewa Aisha Humaira mazinaciya, yana da kyau shi ma wannan saƙon ku saurare shi, sannan inda kuka tura wancan saƙon ku tura wannan. Farkon matsalan abin da yake faruwa, akwai ɗan uwa Mr. Pro, kamar yadda na kafa hotonsa, ya nemi ya sasanci ko sulhu. Dama Allah ya ce wa sulhu khair, wannan abu ne mai kyau. Ya buƙaci mu fito mu ba da haƙuri mu janye kalamanmu, ita ma za ta yi haka don a zauna lafiya. Wannan abu ne mai kyau da ya yi wanda ya kamata a jinjina masa, kuma Allah zai iya ba shi aljanna ta sanadiyya haka. Babu wanda baya son sulhu sai shaiɗan. To mafi yawa mutane ba su san me ainihin abin da ya faru ba, kawai suna zagi na da kusan al'ada ce ta mutanenmu. In kana jin haushin mutum ka samu wata ƴar dama sai ka ɗora. Wasu kuma suna amfani da kawai in dai mace da namiji ne aka samu saɓani sai su ɗau laifin su ba namiji su goyi bayan mace. Wasu kuma dama musamman 'yan malamai na masu ɗan wa'azi a TikTok, wanda zan iya ayyana sunansu, ni ba munafiki ba ne, Abu Salma da Abu Safiya, dama suna yawan kare ta. Tun a matsalan ta faru akan Gawuna, duk da a siyasa na zo na faɗi kalmomin da mutane da yawa sun kira ni sun ce bai dace ba. Na tsaya kuma na auna, duk da siyasa ce, siyasa ba hauka ba ce. Na yi apologize, ni in zo in janye magana a wajena ne kuskure ba wani sabon abu ba ne. Na je har page ɗinta na yi mata comment, na ce dan Allah na yi following ɗinta, ta yi following ɗina back, ina so za mu yi magana da ita. In ba ta haƙuri, daga nan ma za ta iya blocking ɗina ta cire. Kaga abin an nufi Allah kenan. To amma abin da zai baka mamaki, sai ta ɗauko comment ɗin nawa sai ta zo ta zagaye tana ta jamin bala'i tana zagi na. Yanzu wani an kyauta bayan haka ya wuce, kuma da ta ce ta yafe wa kowa. To ka gani kenan ba ta yafe min ba. Duk cuto da aka yi ma aka ce Allah in fito in janye, na ba da haƙuri. Sannan kwanan nan Ashir Idris ya ɗau bidiyo na yana magana aka ta zo ta yi ƙara yin comment, ya ɗauko comment ɗin ya rataye ta zage ni ta uwa ta uba. Duka duk ba ku gani ba. Duk ba ku gani ba mutane. Sai kuma yanzu da na fito, ƙaddara na zo ne mata laifi wannan. Na yi saddun da zari'a misali, na wuce gona da iri. Sai aka shigo, to kamata ya aji meye ba a san abin, wasu ba ma su san meye farko ba, kawai sun tara. Wasu ko su biyan su aka yi ne ko kuma so suke su maula, ban sani ba. Wasu kuma haushi na suke ji. To mu ba faɗuwa ba ce, duk wanda ya sani ina da wannan jara'a in fito a kan ma matsala ta addini in ce na janye, ni ne kuskure, ba wani abu ba ne. Ni magana ta domin Allah ka cire wata ƙiyayya ka da. To amma wannan Mr. Pro da ya fito ya ce wannan bidiyo ita ma za ta yi, babu damuwa. Ni wallahi na janye, na fita daga sabgoginta, kuma ina ba ta haƙuri, kuma ina neman tuban Allah subhanahu wataala da duk wanda ya ji haushi ya yaɗa wancan sharrin, to kamata ya shi ma wannan alkhairin ya yaɗa shi. Mu zama cewa ƴan uwan juna ne, Allah ka yafe mana gaba ɗaya, kuma za mu ƙara kiyaye harshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Ita wannan sara ta Ciko Fansto ta zama wani abu da ya buɗe wasu hanyar samun mabiya, kuɗi da ma ƙarin karɓuwa. Inda baya ga 'yan TikTok da sauran 'yan social media da suka dinga cukucincina maganar, su ma mawaƙa sun ɗauka duba da abu ne da ake yayi kuma hankalin jama'a yake kai. An fara waƙe-waƙe kan wannan maudu'i. Da faruwa na 'yan TikTok ɗin ce da ta dinga rigima da masu zagin Humairan kan batun cikon Babiyana. Ita ce ta yi waƙa tare da wani matashin mawaƙi mai suna Yonkido, wanda tun waƙar ta karaɗe dandalin na TikTok. Wasu na saka hotunan waɗanda suke ganin cikon suke, wasu ko na saka kayan yin cikon da sauransu.
Kina ciko bonsto.
Disha ta ku Babiyana ba ciko bane, daga Allah ne. Ide shake shake shake, ide move, ide move, ide shake shake shake, ide move.
In ba ciko bane menene? In ba ciko bane menene? Wai menene?
Duk mun gano su, duk macen da ba ta da hips sai ta yo ciko. Duk mun gano su, duk macen da ba ta da hips sai ta yo ciko. Ko ina ka leka, mata ba su ringa posting sai da ciko. Duk mun gano su, duk macen da ba ta da hips sai ta sai ciko. Ko ina ka leka, mata ba su ringa posting sai da ciko. Duk mun gano su, duk macen da sai ta sai ciko. Ko ina ka leka, mata ba su ringa posting sai da ciko. Duk mun gano su, duk macen da ba ta da hips sai ta sai ciko. Ciko fonsto, ko kina ciko fonsto. Ciko fonsto, ko kina ciko fonsto.
Duk mun gano ku, duk macen da ba ta da hips sai ta sai ciko. Duk mun gano ku, duk macen da ba ta da hips sai ta sai ciko. Ciko bonsto, kina ciko bonsto. Ciko bonsto, ciko bonsto, kina ciko bonsto.
Disha ta ku Babiyana ba ciko bane, daga Allah ne. Ide shake shake shake, ide move, ide move, ide shake shake shake, ide move.
In ba ciko bane menene? In ba ciko bane menene?
Baya ga waƙar su Babiyana, a cikin sallar nan ma wani shahararren mawaƙin siyasar na jam'iyyar NNPP, Osan Waƙa, tare da haɗin gwiwar Sunusi Anu, sun saki wata sabuwar waƙa kan da ya cikon, inda suka sake ta a wannan sallar.
Yan matan birni ciko ne.
Matan zamani yawa ciko ne.
Mun san yan mata na gaske, sannan kuma mun san na gangan.
Yan matan birni, kai wasu matan mun gano ciko ne.
Wasan waƙa sanu sanu ɗauke da ɗan sako.
Ciko ne.
Da mun san cewar wajen ku wannan ya zarce ba ku.
Ciko ne.
Ya kaza mai sauraro yin akwai irin wannan miko.
Ciko ne.
Mu je mu yayyada don a gane mata na yayin ciko ne.
Yan matan birni.
A yanzu mata na yayin ciko. Kai.
Abin mamaki wai ba abin ake son nunawa. Ciko ne. Ni da ma na san ita ƙarya ba ta ɗorewa. Ciko ne. Ciko bai dace ba ko zaton ku ba ma ganewa. Ciko mata ko kuna ke mai sa kofi da ƙorai to mun gano nan ciko ne.
Haka yan matan birni.
Kai wasu matan mun gano ciko ne.
Idan mace na yanga tana tokwabo tana burga.
Ciko ne.
Inda za ka tsaya ka sa ido har ta cire riga.
Ciko ne.
Idan na sa akushi babu wanda zai ce mai langa.
Ciko ne.
Magana da azanci masu yin ta suka sanya ya fasarar ne.
Matan zamani ko sai mata na yayin ciko ne.
Haka ne yano mata abinsu ya wuce ka'ida ne.
Ni da ban ganewa kuma ba na tantancewa. Ciko ne. Sai da aka yi hatsari a gabana bakin dubawa. Ciko ne. Wata yarinya ce da ta yunkura ta zo miƙewa. Ciko ne. Sai ga kwano kwab ya hwaɗo a nan na gane ɗayan cikon ne. Matan birni, matan zamani, 'yan matan birni, kai wasu matan mun gano ciko ne.
Lamarin Hamisu Breaker da 'yar ɗakin Sarkiya Musa, bayan duk an gama hasashe da zantuka kan alaƙarsu da zargin ya yaudare ta da sauransu. A karon farko an gansu tare a ƙasar Nijar suna wasan sallah, inda suke bin waƙar Breaker ta ba yanzu ba.
Yau kyau ya kyau a faɗa ma Hamisu Breaker a cikin waƙar.
A yayin da lamura suka kasance, mutane da dama ba su taɓa zaton alaƙar za ta gyara haka da wuri ba. Duba da duk da Rakiyan bata fito ta ayyana Brekan ba, amma hujjoji da aka samu daga makusanta da kuma sauran ƙaryata batun da Brekan yayi gami da matakin da Rakiyan ta ɗau na goge duk wani abu da ya shafi Hamisun a shafinta na Instagram ya ƙara tabbatar da walakin. Haka zalika ita bata fito ta wanke Hamisun ba, kuma ba ƙara ganin su tare kamar yadda aka saba ba sai wannan karan. To da fatan Allah ya kawo da saɓani ya kuma sa inda alkhairi Allah ya daidaita tsakaninsu, in kuma babu ya haɗa kowa da rabansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.